Sake zaɓen Tinubu barazana ce ga demokaradiyya. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, idan ka duba abubuwan da ke faruwa, kama daga ministoci zuwa ga gwamnoni zuwa ga 'yan majalisu, za ka tabbatar da cewa gwamnatin Tinubu ta gaza. Na ji wani jami'i shugaba daga cikin shugabannin jam'iyyar APC yana faɗin cewa kaso 95 daga cikin ministocin Buhari ya kamata a ɗaure su. Sai na ga to ai jam'iyyar APC ɗin abin da yake so nuna ma 'yan ƙasa ta gaza. In dai APC ita ce ta yi jagoranci ƙarƙashin marigayi shugaban ƙasa Buhari, Allah ka ji kansa. Sannan ya zama na cewa kaso 95 kuma kai a matsayinka na ɗan APC za ka ce a kama su, ba 'yan jam'iyyar adawa ba ne, 'yan jam'iyyar APC ne da yawansu. To ya tabbatar ma da 'yan ƙasa cewa gwamnati ta gaza, kuma sake zaɓen Tinubu wato ainihin barazana ce ga demokaradiyya, saboda wasu abubuwa da suke ta faruwa mataki bayan mataki. Yanzu ka duba misali yadda zaka duk mutumin da ya ce maka wai yana jin daɗin demokaradiyya misali, to kaso 5 ne waɗanda suke gindin Tinubu, amma kaso 95 na 'yan Najeriya ba su maraba da wannan demokaradiyyan, hasali ma suna tsine ma wannan demokaradiyyan, kuma suna Allah wai dare da ita. Abin da zai nuna maka dalili, abin da ya faru ranan Talata a Ɗan Sadau, ƙaramar hukumar Maru, yankin Zamfara, abin da ya samu wani ɗan majalisa mai suna Kabiru Mika'ilu, wanda aka yi masa rubuti in bacin Allah ya sa kwanansa na gaba, sannan dakarun da suke tafe da gwamna sun ƙwace shi a hannun mutane. To ina tabbatar muku da wata magana za a faɗa. An masa ribiti, jikin shi ya nuna kuma ya yi laushi. Wannan shi zai nuna maka cewa mutane sun gaji. Abaribe, ɗaya daga cikin manya a ƙasar nan, ya ce duk mutumin da yake goyon bayan Tinubu sai dai ya faɗa a cikin iyalansa ya ce a zaɓi Tinubu, amma ba cikin al'umma ba. Saboda ana cikin wahala, ana cikin fitina, kuma gwamnatin nan yadda take yi kama karya take, don haka sake zaɓenta barazana ce ga demokaradiyya. Yanzu misali, dubi abin da ya faru. Ɗaya daga cikin ministocin gwamna, abin nan shugaban ƙasa yanzu, wani Bosun Tijani, minista ne na sadarwa, ya fito yana cewa wai abin da ya sa zai zama da wahala a iya tracking a gano 'yan ta'adda, wai suna amfani da wani network ɗin da yake ya sha ya fi ƙarfin hankali. A matsayinka na minista, why were you appointed? Me yasa aka zaɓe ka? Ni yanzu misali an zaɓe ni ne liman a nan saboda zan iya faɗan abin da Allah ya huwace mun faɗa. Kai an ɗauke ka a matsayinka na minista saboda za ka iya gano yadda abubuwa suke, amma ka fito a Channels TV kana bayanin cewa 'yan ta'addan nan suna da wasu irin na'urori waɗanda ake kai komo, shi yasa yake da wahala a iya gane su. Bayan ni na yi hira da wani soja sai karan jiya wanda ya ajiye aiki ya ce baya yi. Gaba kaɗan insha Allah zan muku bayani yadda muka ƙare da shi. Sannan ka duba ka ga court order da ainihin Supreme Court ta ba ainihin shugaban ƙasa. Babban lauyan ƙasa Falana ya ce constitution na ƙasa bai baiwa shugaban ƙasa damar da zai sauke wani mutum zaɓaɓɓe ba. Wannan shine yake razana gwamnoni ba, shi yake tsorata su, saboda suna tunanin in baka biyayya ba za a wulaƙanta ka, za a tozarta ka. Wannan yasa nake jinjina ma wani gwamna na lokacin Obasanjo, wato Uzo Orji Kalu. Wannan mutum ban taɓa ganinsa ba, amma ina yaba ma jajircewarsa da tsayuwarsa. Duk nukufurci irin na Obasanjo da kama karya irin nasa, fito na fito suka yi da shi a matsayinsa na gwamna, kuma bai taɓa samun nasara a kansa ba. Me yasa kana zaɓaɓɓe a matsayinka na gwamna, yankinka na cikin wahala, ana tijara da jinonin talakawa, amma ba za ka iya fitowa ka kare martaban mutanenka ba wai saboda kana gwamna? Shugaban ƙasan China wata 2 da suka wuce an yi parade na sojoji 100,000. Kaga dai ba musulmi ba ne, amma ya faɗi wata magana da musulmi ya kamata ya tsaya a kanta. Bayan an yi fareti ya nuna ƙwanjinsa da ƙarfinsa, yake cewa babu wani makhluki a doron duniya da ya isa ya mun barazana a matsayina na shugaban ƙasa. Haka ya kamata ka zama. In dai ina gwamna ya zamana ba zan iya kallon ka ba a matsayinka na shugaba in ce kaza daidai ne, kaza ba daidai ba ne.
Na rantse muku da Allah, garan ajiye aikin in ce ba na yi. Saboda yadda ake tijara da jinonin mutane, yadda ake abubuwa, wannan al'amari ya nuna cewa in ba wani taimako aka samu daga Allah subhanahu ta'ala ba, ƙasan nan za a shiga wani irin mawuyacin hali. Ka zo ka ga tax reform yanzu, haraji da ake ta kai komo, ake ta kai komo. Allah ya saka ma wani ɗan majalisa wanda daga Sokoto mai suna Abdulsamad Dasuki. Bawan Allah na, Allah ya saka masa da alkhairi. Yadda zaka gane kama karya ake, shi sa sake zaɓen shugaban ƙasar nan akwai barazana ga demokradiyya. House of Rep abin da suka yi tarali suka yadda aka tabbatar ya sha bamban da abin da Senate suka yadda. Bayan Senate sun yadda da abin da za a yi, sai shi shugaban ƙasa sai ya ɗauki wannan rahoton sai ya kai ma Ministry of Justice. Su kuma suka yi vetting, suka yi altering da abubuwa, aka shashare abin da za a share, aka sauya wuri sama da kusan 26 zuwa 30. To by constitution ya kamata shugaban ƙasa da Ministry of Justice suka kammala, ya sake koma ma da Senate su duba su ga shin wannan abu da aka yi ya yi ko bai yi ba. Sai aka maza kawai sai ya sa hannu aka saukar da wannan doka a matsayin cewa shikenan za a fara tatsan mu kamar makilin a watan ɗayan Allah ya kai mu shekara mai zuwa. Abin da Rep suka yarda da shi ya sha bamban da abin da Senate suka yarda da shi. Sannan abin da aka je aka yi a can aka canza ya sha bamban. Kuma ina tabbatar maku, idan ba taimako ne aka samu daga Allah subhanahu ta'ala ba, za a kira ka sai ka manta sunanka saboda wahalar da za a shiga. Domin daga cikin abin da zai faru yanzu, Dangote, Allah ya saka masa da alkhairi, kaga yana ta sa'insa, yana ta sa'insa da wannan mutum wanda aka sauke, Faruk Ahmad, wanda kamata inda da hankali da lura kamata yayi, ko addini bai haɗa ku ba, yare ya haɗa ku, ko bai haɗa ku ba, yanki ya haɗa ku. Amma sai ya dinga faɗa da Dangote saboda wasu dalilai nasa. To har kullum idan za ka yi faɗa kai, na faɗi wata magana ba nasi ba ne amma zan nanata. Duk sanda ka sunkuya kana kallon al'auran wani, to tare kuke sunkuyowa da wani. Kai kana kallon al'auran na gabanka, na bayan kana kallon al'auranka. To in ka san abin da za ka faɗa kuma mutane sun san abin da za su faɗa kanka. Ya kawo so many allegations, yana cewa ai Dangote a lokacin nan bai kammala refinery ba. Aka kira aka duba, an kammala. Ya sake kawo allegation, Dangote ai mansa bai da kyau. Aka duba aka ga cewa yana da kyau. Ai Dangote dole ne ya dinga siya a dala, ya yadda. Aka duba, Dangote abin da yake aka bashi daman ya tatso ya wuce. Aka duba, ba haka ba ne. To kai kuma kai ka manta ka ɗauki kuɗaɗe kusan dala biliyan 10 ka biya ma yaranka karatu a ƙasar waje, Switzerland, su hudu don su yi secondary kawai. Daga cikinsu akwai mai masters, daga cikinsu akwai mai ainihin abin nan degree. Biliyan 10 nan aka yi converting $7 million, in kai converting kusan 10 billion, mutum nawa ne zai samu hutu da sassauci a rayuwa inda a ƙasar na aka investing? Makarantu nawa za a gina misali? Mutane nawa za a empowering inda an yi wannan? Don haka kun ga kenan ƙasar haka take tafiya gaba ɗaya. Wai sai na ji wani mutum, tsohon gwamna na wata jiha, yana cewa wai ya kamata a rataye wannan. Na ce to kai kanka ɗin in bacin ka je ka shige cikin shugaban ƙasa, inda za a bibiyi abubuwan da kai kare ma zai ci. Duk ƙasan gaba ɗaya haka ake yi, ai can, ai nan, ai nan, ai can. Amma ina gaya muku, ku a matsayinmu na talakawan ƙasa, mu riƙe Allah subhanahu ta'ala, mu jajirce, Allah zai maka faɗa ta yadda baka sani ba. Ka koma tarihi, Abdul Muttalib kakan Annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A lokacin da mutane bautan gumaka ma suke yi da jagorancin Amr ibn Lu'ay, shine mutumin da ya fara importing, ya kawo gumaka cikin tsibirin ƙasar Larabawa. Aka zo mutane suka bar addinin Musulunci, aka koma ana ta bautan gumaka, ana ta abubuwa da ake na shirke-shirke. Abraha, sarkin Habasha nan Ethiopia a lokacin nan, sai ya zo yana cewa yana son ya canza akalar Ka'aba zuwa Habasha. Ma'ana gangamin da ake a ɗakin Ka'aba bai masa daɗi, yana so ya zama shine yake da full autonomy, ya canza mulki, ya canza akala da taron da ake yi, ya koma Habasha. Ya ce a nemo wane ne mutane suke jin maganarsa ana. Aka kira kakan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine Abdul Muttalib. Da ya zo sai ya ce, kai, wa yake da wannan wurin? Ya ce ni ne nake kulawa da shi amma ba nawa ba ne. Na waye? Ya ce ɗakin Allah ne subhanahu ta'ala. Sai Abraha ya ce to zan kwaci wurin ko da ƙarfi ko kuma da lalama. Sai ce ai ba ma sai kai da ƙarfi ba, kana iya ansansa. Idan da raƙuma na ne ka ce za ka ansa, Da zan yaƙe ka bakin rai bakin fama. Amma tun da ɗaki ne ka ce za ka rusa, za ka amsa, to ka je akwai mai ɗakin zai kula da shi, ba zai baka iko ba. Ka duba ka ga me ya faru. Ga Alam Tara Kaifa nan, ba wanda bai haddace ta ba a cikin nan. Kowa ya karanta, ya gane irin saƙon da Allah Subhanahu ta'ala ya ba mu. To kullum bai kamata a ce musulmi kai kana fargaba ko kana cikin tashin hankali ba, matuƙar ka yarda da Allah Subhanahu wa ta'ala. Malam, kai addu'a ka koma, Allah Subhanahu wa ta'ala zai maka taimako. Don haka duk wannan gangami da kake gani a taro a can a nan, bai kamata hankalinka ya tashi ba, bai kamata tsoro ya kama ka ba. A lokacin da Allah Subhanahu wa ta'ala zai halakar da jigajigan ainihin Ƙuraishawa, sai da ya haɗa su gaba ɗaya a Badaru. Duk wani mutum wanda zai faɗa a ji, sai da aka haɗa su a Badaru, sai mutum ɗaya, Hakim ibn Hizam radiyallahu an, shine kaɗai wanda cikin dattawan Makka wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa ba zai mutu a Badaru ba. Shi yasa an ya tashi rantsuwa sai ya ce: "La wallazi najjani yawma Badr, na rantse da wanda ya kuɓutar da ni a ranar Badaru." Duk wani dattijo, duk wani wanda zai faɗa, wanda zai hana, sai da aka haɗa su a Ka'aba tukunna a Badaru, sannan Allah Subhanahu wataala ya ƙarar da su gaba ɗaya. Don haka wanda ya san tarihi, duk taron da ba Allah ba ne ya haɗa shi baya kadari, baya ƙarko. Ya kamata ka gane wannan. Taron da yake ƙarko ya zama everlasting shine taron mutane da Allah Subhanahu wataala ya haɗa su kuma suke yi don Allah. Amma taron zalunci da azzalimai na nakasa wasu da murƙushe su baya kadari, ko da yayi kadari ɗan lokaci ne. Yanzu wancan jam'iyya da yanzu ta sukurkuce ta lalace, misali, ba da ikirarin suna cewa sai sun shekara 60 ba suna yi, an shekara 60 ɗin. Daga cikinsu akwai mutumin da ya zo yanzu Allah ya kama shi, dama na san kuma insha Allah za a zo wurin. Ya fito ya faɗa yake cewa wai da mutumin da ke kallon alƙibla yake wanke damtse wanda ba ɗan jam'iyyarsa ba, wanda bai wanke damtse bai kallon alƙibla, in dai jam'iyyarsu ɗaya, ya fi wannan komin nagarcin wannan, komin imanin shi, komin ƙur'aninsa. To ina son gaya muku, kamun Allah ba a nisa, ba da nisa ba. Shi wannan mutumin a jam'iyyar yana ikirarin su ne founding fathers. Wai ya zo yana neman takara zai jagoranci jam'iyyar, sai aka ce kada ya kuskura, in kuma ya kuskura ya ce zai nemi takara ko kuma ya tafi kotu, za a hukunta shi. Yana nan yana bulambituwa. Wai sai na ji shi, abin tausayi, satin da ya wuce yana cewa to in dai ya zama na cewa sulhun nan an yi an yi, abu ya gagara, ba zai yiwu ba, to dole ba yadda za su yi, kawai za su yi haɗaka da wata jam'iyyar da a tura gwamnati. Utterances, duk abin da za ka yi ka kalli gaba, malam. Ita mugunta fitsarin fako ne, in ka yi shi yakan yi tarnatsi ya dawo. Domin lokacin ana ji da ƙarfi, ana da kuɗi, ana kan mulki, ana ga su ne za su faɗa. To yanzu gashi an koma ba anan, ba anan, ba anan, saboda Allah subhanahu ya kama shi, kuma irin suna nan da yawa, kuma da sannu zai kama su insha Allah. To in ka gane waɗannan abubuwa, ya kamata ka natsu, ka sa lokaci. Akwai Allah Subhanahu wa ta'ala ya ajiye lokacin da yake ainihin idan lokacin yayi shi zai yi. Mu koma ga tax reform da ake yi. Abin da yasa nace za a wahala, daga cikin abin da aka kawo a wannan dokar haraji, irin kamar su Dangote, irin kamar su BUA, manya-manyan masu ainihin mu'amala da mai, daga cikin abin da aka ce shine idan ka siyo mai, in za ka biya haraji, dole ka biya a dala ba a naira ba. Dala ai ta fi naira ƙarfi. To kana tunanin za su biya gwamnati haraji ne a dala, mu kuma mu samu sauƙin mai? Dole mai ya sake tsawala. Sannan daga cikin abin da aka kawo, aka ce idan kana sa'insa wannan, misali ma'aikata ta tatsan 'yan ƙasa ta yi maka ba daidai ba, to in kana so ka tafi kotu, dole sai ka biya 20%, kaso 20 na kuɗaɗen da kake takaddama da kai da su waɗannan ma'aikatan haraji ɗin, sannan ka tafi kotu. Ma'ana kenan in baka biya kuɗin ba, ba ka da daman da za ka je ka tafi kotu. Abin da ake so a yi aka kai ce, duk mutumin da aka ma ba daidai ba, yanzu bai isa ya kai ƙaran gwamnati kotu ba, sai dai ya yi haƙuri ya ce Allah ya isa. Sannan daga cikin autonomy, ƙarfin da aka basu, idan ana binka haraji misali, ita wannan ma'aikata ba ta buƙatar ta nemi court order, tana iya zuwa gidanka ta ɗaga ta siyar. In ta saida, sai ta cire kawai harajin da take nema ta baka balance ɗinka kawai, shikenan, ba sai ta tafi kotu ba. Irin waɗannan fa suna nan da yawa da yawa. Sannan ka duba duk ƙasa, babu wanda shugaban ƙasa ya yarda da shi handling wannan sai ya tafi Faransa.
Faransa da shegiyar uwa ce mai kashe 'ya'yanta, duk 'ya'yan gaba ɗaya sun la'ance ta, sun yi bara'a da ita. Ya jawo suka yi signing MOU, su ne za su dinga kallon account ɗin kowa da inda kuɗin suke shiga da inda suke fita, su za su dinga tatsa bayan duk waɗanda Faransa ta haifa sun tsine musu albarka. Ya 'yan uwa masu albarka, muna cikin yanayi. Sannan magana ta ƙarshe da yasa na ce sake zaɓensa karan tsaye ne ko barazana ce ga demokaradiyya. Yanzu ka duba misali wannan promotion da ya ma ainihin dogarinsa mai suna Nuruddin a Alowole Yusuf, wanda aka ɗaga a January 2024 aka mai da shi colonel. Ƙa'ida ta soja, dole in za a mai da kai brigadier general sai ka shekara 5 in kana colonel, sannan sai ka tafi makaranta ka koyi yaƙi, ko kuma ka tsaya a ma'aikatar ƙasa wacce take karantar da yaƙi. Amma shugaban ƙasa bai wannan ba. Sannan kuma kamata ya a ce irin wannan promotion ya fito daga shugaban sojoji ne, ba wani tsohon ɗan sanda da ya ritaya ba. Amma abin da ya faru kenan. Sakamakon wannan sai ya zama na cewa ya mai da sojojin ba su da tasiri, ba su da ainihin faɗa aji. Dama kuma na faɗa wata huɗu ba, ban taɓa sanin gwamnatin da ta wulaƙanta soja ba irin wannan gwamnatin ta Tinubu, saboda soja bai da wani tasiri, bai da. Yanzu ka duba mana sojojinmu na Burkina Faso, in ya inganta abin da jaridu suka kawo, su 11 da aka kama su aka tsare, sai jiya ake cewa za su dawo. Wai wani ɗan majalisa ya tashi yana cewa wai ya kamata a ɗauki matakin soja. Ya a to ai can soja ne ke mulkin, ku ɗauki matakin soja mana. Ai ba farar hula ba ne mai karya hula ba, ba shi yake mulki ba, soja ne a can yake mulkin, ku ɗauki matakin soja. So ya kamata mu sani, mu jajirce da addu'a. Waɗannan mutane in masu shiriwa ne, Allah ka sa su gane. In ba masu shiriwa ba ne, Allah ka kama su kamo irin na Adawa da Samudawa. Duk mutumin da ya zamana da hannunsa ake zubar da jinin talaka, Allah kar ka zaunar da shi lafiya. Duk mutumin da ya fitine mu, Allah ka fitine shi. Wanda ya addabe mu, Allah ka addabe shi. Wanda ya hura mana wuta, Allah ka hura masa. Duk mutumin da ba alheri a rayuwarsa ga rayuwar ƙasa da kuma ainihin al'umma da addini, ya Allah kai mana maganinsa. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari.